Sai ya fara da shubha farko. Shubahatun, ga wata shubuha. Suka ce la yuslihu an yajlisa shababu ila al-ulama al-kibar li'anna ta'am al-kibar sammu as-sighar. Baya kamata ƙananan ɗalibai, ƙananan yara a riƙa sa su suna zuwa suna zama a gaban manyan malamai, a riƙa karanta musu littafan manyan malamai. Ana karanta wa yara littafan manyan malamai, ana kawo su wurin manyan malamai, baya kamata, domin abincin manya guban yara ne. Wato kamar jariri ne yanzu da ka haife shi, ka je ka ɗauko mishi tuwo miyan kuka ta sha yaji ka bashi ya ci, shi a wurin shi ya zamo guba. To da wannan suke kawowa cewa kada a je ma manyan malamai. Ta yaya za ka fita daga cikin nan ƙasar ka tafi kana sauraron su bin Usaimin, su Fauzan, su Sheikh Rabi, su Muqbilul Wadi'i, su Sheikh bin Baz? Ta yaya za ka je kana sauraron waɗannan manyan malaman? Ai wannan abincin manya guban yara ne. Don haka ku koma dai wurin waɗannan na cikin unguwa, su za su riƙa baku fatawa. In ka kalla da kyau, ko ba a je ko ina ba, ana so a hana ka sauraron su ne, sai dai ka saurari waɗannan da kuma su akwai ayan tambaya akan aƙidarsu da manhajinsu. To bari mu ji bayani. Ya ce ma'ana hadhihi shubha, me suke nufi da wannan shubha da suke kawowa? Anna ba'dan nasi alladhina yaqumuna bi tarbiyyati shababi wa yatawallawna qiyadatahum harakiyan. Lallai waɗannan wasu daga cikin mutane wanda suke jagorantan wato tarbiyyan matasa da kuma motsa su ta gefen harka, su ne jagororinsu ta gefen harka. Yamna'una shabab, kun gane harka? Ba maganan ilimi ko na ba, harka hamasa kawai, movement. A zo a yi taro, a zo a yi zanga-zanga, a zo a yi lakcoci, a zo a samu wani ra'ayi, a zo a saba ma waɗanda, a ce ku rabu da waɗannan malaman, so ba za su kai ku ga inda ake son jihadi ba. Irin wannan harka ɗin harakiyun, ai kun san harakiyun ai, wanda su ne mutanen Usama. A yabi Usama yau, gobe ka ji an yabi su wannan su Zawahiri, can ka ji su Aulaki, irin waɗannan mutanen dai wanda ba cikin fagen ilimi ake sanin su ba, sai wurin fagen tada bama-bamai. Yamna'una shabab min huduri durusil ulama, suna hana matasa halartar darussan malamai, bi hujjati anna shabab yatadarraruna min al-masail al-ilmiyya al-kabira allati yasma'unaha min al-ulama'i al-kibar. Da hujjan cewa su waɗannan matasa suna cutuwa da manyan matsaloli da manyan malamai ke ɗagowa a wurin a majalisunsu, suna ɗauko manya-manyan ƙadiyoyi suna tattaunawa, to yara matasa za su cutu, don haka kar su je ma ya fi musu. Kama ya tadarraru tifl saghir min ta'amil kabir, kama yadda da yaro ƙarami ke cutuwa daga abincin babba, li adami qudratihi ala hadmihi, domin baya da ikon taunawa da sauran narkar da abincin a jikin shi. To wannan ita ce ma'anar shubuhar da suke kawowa. Wa hadhihi shubha batilatun min wujuhin. Malam ya ce to mu dai wannan shubha ɓatacciya ce, ga fuskokin ma da suka ɓata ta, ba ma ta fuska ɗaya ta lalace ba. Al'awwal, fuskan farko, yuqalu tanazzulan, wato asali bar ma a gaya maka cewa an ayyuhuma aula an yahdura shababu inda ansaf المتعلمين أو المتعالمين أو الجهال, ɗaya kenan, am inda ulama al-kibar. Shin matasa su taho wurin waɗansu nau'ika na masu ƙaryan ilimi ko masu ƙaryan malanta, ko kuma wurin wasu jahilai ma kawai, amiran ƙungiya ko wasu abubuwa, nan ya fi kamata su je, am inda ulama al-kibar, ko wurin manyan malamai? Wato in aka kasa abin gida biyu ana tambaya wurin suwa ya kamata ya je, to nan manyan malamai, can kuma jahilai da masu ƙaryan ilimi.
Ina ya kamata ya je? Sai yake cewa fala shakka anna hudurahum inda ulama'i aula wa ahra. Babu shakku ai halartar su wurin malamai, su tafi wurin malamai shi yafi alheri, shi kuma yafi zamowa abin kirdado, shi yafi zamowa daidai in ka nema ka yi, yafi zamowa daidai akan wancan. Wannan na farko kenan, ya kalli abin umuman kawai cewa to nan da nan din wanne ma yafi ma a hankalce ma, a hankalce manyan malamai yafi. Ce nan ga manyan sojoji, tsare-tsaren yaƙi suke yi su, to kai kuma kana neman ka kuɓuta da rayuwarka, wurin 'yan koyon harbi za ka je kuɓuta da rayuwanka ko wurin manyan sojoji? Wannan koyon harbi suke, ba a ma tabbatar da su sojojin ba ne, wasu maharba ne, wasu 'yan daba ne da sauransu. Ta yi wurin koyon harbin ma a kanka zai ba da alshashi, saboda fafa ba tsari ko yaya suke yi. Can kwa manyan sojoji ne, an ce su wannan suna tarbiyyar sauran sojoji ne wurin yaƙi, da haka kai in ka je can suna su tsara yaƙi suke yi, ko ka je ba za su iya kare ka ba, za ka iya cutuwa in ka ji tsare-tsaren yaƙi ne, kila kai ba za ka samu garkuwa ba. To in ka gansu su biyu, ga manyan sojojin ga waɗancan, wurin suwa ya kamata ka je? Aƙalla dai kafi natsuwa cewa waɗannan sojoji ne suna da tsari da umarni da komai mai ma'ana, waɗannan kuma yin harguwa ne, ƙungiyoyi ne sun kai nawa a cure, kuma koyon yin harbi suke, kuma tsakaninsu faɗa suke, kaga ba ka je nan ba. To shine abin da ya fara kallo na farko. Saniyan, ta inda ya kalla na biyu da zai bata mana wannan shubha, ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama kana yu'allimu an-nasa kafa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai duk wani malanta ya zama ƙarƙashin manzon Allah sallallahu alaihi. Babban malami, babban malami, babban malami, to dukka bai kai babban manzon Allah sallallahu shine babba, shine babban malami na koli kenan. To shi ya kasance yana koyar da mutane ne gaba ɗayansu, da 'yan ƙauyen da 'yan birnin da mazan da matan da tsofaffi da matasan. Walam yumayyiz baina saghirin aw kabirin, bai taba rabiya ba tsakanin, ko bai rabiya tsakanin wai ƙarami ko babba wurin ilmantarwa da yake yi. Walam yamna as-sighar min huduri majalisihi, baya halatta, bai haramta ma kanana wurin halartar majalisin shi. Ya ciro wannan magana ne, za ku samu ƙarin bayani cikin at-tarikh li Abi Zur'a. Salisan, to nan an gaya mana Annabi sallallahu alaihi ma bai yadda su suke cewa ba a daina, kar ku je wurin manyan malamai. To ko su Abdullahi dan Abbas suna zuwa wurin manzon Allah sallallahu alaihi, ga iyayensu a wurin, su Abdullahi dan Umar duk suna zuwa, ga iyayensu wurin. Salisan, na uku, bal kana annabi sallallahu alaihi wasallama yukhatibu as-sigar bil masail al-azima wa yurabbihim alaiha. Yace manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance yana ma ƙananan yara magana da manyan mas'aloli, kuma yana tarbiyantar da su akai, saboda ya musulmi ne su ma, kuma suna da kwakwalwan ganewa, kuma sun gane. Wa yadullu ala zalika, ga dalili na ma hadatha bihi Abdullahi bin Abbas annahu rakaba khalfa Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yawman, cewa abin da ya faru da Abdullahi dan Abbasin ran nan ya hau dabba tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi ya goyo shi a baya. Faqala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya gulamu, manzon Allah ya ce ma dan ƙaramin yaro, ka ji ma gulamu, dan a tabbatar yaro ne fa, dama Abdullahi dan Abbas yaro ne, dan ana maganin lokacin da annabi sallallahu alaihi yana Madina yana yaki, ya ma balaga ko bai balaga ba, yaro ne ƙarami. Amma wata ran an ga an sa shi cikin rundunar yaƙi, aka ce to ya balaga. Abdullahi dan Umar sa'an shi ne, shi kuma ya ce shekarun shi 15, ya za a je da wannan ba a je da shi ba. Da ƙarshe dai muka ji aka sa suka yi kokawa, wannan ya kada wannan, aka tafi da su gaba ɗaya, wanda yake nuna sun kai shekara 15 ma a lokacin sun balaga kenan, kamar yadda masabar Ahmad bin Hanbal take ganin balaga daga 15. Ya gulamu inni mu'allimuka kalimatin, ya yaro ni zan koyar da kai waɗansu kalmomi ne. Ihfazillaha yahfazak, ka tsara Allah zai tsare ka. Yaro ɗan ƙarami ake gaya mana babban matsala, da tsoho da matashi da babban, duk wannan matsalar za su gani, kuma babban matsala ce wannan. Ka tsara Allah, don an baka shi a dunkule, Allah zai tsare ka.
Ihfazillah tajidhu tujahak. A duk sanda ka tsara Allah, za ka ga yana taimakonka, za ka gan shi a gabanka, shine yake jan al'amarinka, yake tsare ka daga makiya, yake bin duk wani cutarwa da zai zo, shi zai mayar musu da abinsu, sai ya zamo kana ta samun nasara. In ka saki Allah kenan, akasi zai faru da kai. Wa idza sa'alta fas'alillah, yaro, in za ka yi tambaya ko roƙo, roƙi Allah. Matsala ce babba. Tambayan mene? Ai kaga wannan in ka gaya ma yara za ka ruɗa su, saboda yanzu za ka ce kenan in za su tambaye ma cewa a zuwa wanke musu fitsari, sai su ce Allah zo ka wanke mun fitsari. Allah za su tambaya don ka buɗe abu ka ce kawai in za ka tambaya ko roƙo, roƙi Allah. In za ka ce a baka abinci ma, sai ka tsaya, ba za ka ce mamanka ta baka ba, sai dai ka roƙi Allah kawai shi ya baka. Ai kaga yaro zai cutu da wannan. Ai kaga ba na yara bane wannan, na manya ne. Yara ba a koya musu wannan, haka suke kawo shi ba. To mu ba mu ɗaukanta, saboda mu za mu auna ne da abin da muka ji a farko, Alkur'ani, hadisi da bayanin magabata. Ya suka yi shi ke. Mutanen da suka zo mun cewa lallai a zo a sulhunta tsakanina da waɗansu 'yan bidi'a, ai ɗalibanka ne, ai kaza da kaza da kaza. Sai suka ce su abin da suke so a yi haƙuri da su, a ci gaba da kallon su a matsayin yara, ana musu irshadi. Shekara 20 ana muku irshadi, ko shekara 10 ana muku irshadi, kuna mayar da martani, ba a yi haƙuri ba. Abdullahi dan Umar, wannan shubha ce suka kawo. Mu koma Abdullahi dan Umar, ɗan shi ne na cikin shi, ya hazzara shi akan abu, ya gaya mai sunan Annabi sallallahu alaihi, la tamna'u ama Allahi masajidallah, kar ku hana bayan Allah mata zuwa masallatan Allah, iji manzon Allah. Shi kuma ya ce, ina jin sunan shi Bilal ko? Ya ce wallahi, hadda rantsuwa da Allah, la lamna ahunna, mu dai sai mun hana su. Ƙila yana da tawilin shi, suna zuwa suna ado, suna zuwa suna ɓata lokaci, ba su dawowa gida da wuri. Ya ce shi dai sai ya hana. Abdullahi dan Umar ya kasa mallakan zuciyar shi, ɗan shi ne wannan, ɗalibin shi ne wannan, ya haɗa manyan illoli biyu. Amma me ya ce? Fasabbahu, masu ruwaya suka kawo wannan. Wani wata ruwaya ma ma sami'tu sabban mithluhu qat, ban taɓa jin zagi irin wannan ba. Ya ce in ce maka manzon Allah ya ce ka ce kai kuma kaza, la ukallimuka abadan. To mu da wannan muke amsa mu shubuharsu, ba da atifa ba, ba da atifa ba. Shekara nawa muna karatu, wane ne duk a karatun da muke yi bai san yadda muke magana a daina barin tufafi ya wuce idan sahu ba? Har yau wallahi tufafinsu ƙasa da idan sahu. An ce Annabi ya hana kaza, sun ƙi su daina. To dole ne sai an rayu da su. Mu mun riga mun sauke nauyinmu, mun faɗa. To mu muna bin magabata ne. Wani zai iya gani mun yi kaushi, amma mu muna bin magabata ne. Shine yake warware shubuhohi cewa ka kyamace su. To shi kenan, na kyamace su, na yi gefe. To me laifi a ciki? Magabata muke bi. Mun ce addinin mu salafiya, mu ba mu ce addinin mu ƙungiya kaza ba, ba mu ce addinin mu jama'atu kaza ba. Mun gaya ma jama'a, kamata ma yayi su riƙa taimakon mu, suna mana raddi cewa kaza da kuke yi ma ba haka salaf suka yi ba, kaza da suka yi kuke yi haka salaf suka yi. Mu ma sai mu ji daɗi, sai mu daɗa ɗaura ɗamara, komai mu daɗa tattance shi, mu yi shi kamar yadda magabatan suke. Amma ga yadda musulmin farko suka yi, ko kuma yanzu kuna ba mu shawara mu saba, mu zo mu bi yadda musulmin yau suke yi da yadda kwakwalwarku take ba ku. Wallahu almusta'an. Wa idza sa'alta fas'alillah, in zaka yi tambaya yaro, tambayi Allah. Wa idza sta'anta fasta'in billah, in zaka nemi taimako, nemi taimakon Allah. Wa alam anna al ummata law ijtama'u ala an yanfa'uka, ka sani inda duk wannan matsalar babba ce fa ake gaya mai yaro, da al'umma za ta taru dukkan duniya.